Dai akwai wasu al'amura da suka taso musamman a 'yan kwanakin nan, shine batun yadda aka ji shugaban majalisar ƙoli ta shari'ar musulunci ta addinin musulunci, Dr. Bashir Ali Umar, ya bayyana wa duniya cewa ba su da muradin da ya wuce shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC, gwamnatin tarayya ta tsige shi daga kan kujerarsa saboda dalilan cewar kamar yana da hannu akan ingiza cewar tabbas ana kisan Kiristoci a Najeriya. Wannan al'amarin ya ka kalle shi?
Ta shi ka san duk inda addinin musulunci yake, addini ne mai zuwa da abubuwa a cikin nutsuwa, a cikin hankali, ba tare da ƙabilanci ko nuna bambancin yare ko nuna bambancin addini ba. Babu shakka na saurari mai girma Dr. Bashir saboda shi ne shugaban majalisar koli. Yau da a ce suna yin haka, da waɗannan abokanan zannan namu ba za su ringa mana cin kashi yadda suke mana ba. Kuma muna kira da shugabannin koli na majalisar musulunci, wajibi ne su tashi idan bacci suke su farka su kare mutuncin addinin musulunci, sannan su kare mutuncin dukkan ɗan Najeriya. Addinin musulunci ba ɗan ta'adda ba ne. Babu ta'addanci a duniya irin wannan addinansu suka zo musu da ta'addanci, su ma kuma suka zama 'yan ta'adda. Wannan mutum da ake magana ina daga cikin 'yan ta'adda waɗanda baya son zaman lafiya, yake nuna magana cewa wancan karan baya babu rubutu-rubutun da bai ba cewa ana kashe kiristoci da sauransu, kuma shi ya san ƙarya suke yi. Amma saboda abokanan ƙaryar nasa na ƙasashen waje su ma kiristoci ne, sai suka ɗauka gaskiya ne. Kuma rashin motsin majalisar ƙoli ita ta sa duk wannan abin ya faru. To muna kira da Dr. Bashir, Allah ya saka musu da alheri, wajibi su tashi su kare addinin Allah, wajibi su tashi su kare addinin musulunci, wajibi su tashi su kare girman Alkur'ani, wajibi su tashi su kare mutuncin musulmi a ƙasar nan Najeriya. Wannan shine shugabanci. Ka fito ka faɗi abin da yake ba daidai ba don a gyara. Abin da za a yi mana na kuskure, ku fito ku faɗa cewa ba daidai ba ne, ku fito ku nemo wa addinin musulunci ‘yanci, ku fito ku nemo wa masu bin addinin musulunci ‘yanci, domin shi addinin musulunci ya zo da adalci, ba ɗan ta'addan addini ba ne, saboda ya girmama watan bayi na Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Za ka ga a lokacin da can can idan aka ce matan mutum ta ciki, fata yake kar ta haifi mace, tana haifar mace kashe ta suke. Amma addinin musulunci izo ya ‘yantar da mace, har ya ba ta gado a cikin addinin musulunci, idan mijinta ya mutu ga abin da za ta gada. Haka kuma addinin musulunci ba da kariya ga waɗanda ba musulmi ba, aka zauna da su, aka dinga karɓar haraji a wajensu, aka yi mu'amala ta saye da sayarwa da su da kiristoci da musulmi. To amma kiristocin yanzu galibinsu na yanzu ba haka suke ba, 'yan tashin hankali ne, maƙaryata ne, mayaudara ne wasu daga cikinsu. Wa inda wannan mutumin lalle wajibi wannan mutumin bai cancanta ya zama shugaban watan zaɓe na ƙasa ba, domin za ka ga cewa ruhin ƙasa gaba ɗaya ina wannan ma'aikata tasa ta zaɓe.
Ta zaɓen.
Ta zaɓen ƙwarai, saboda sai an zaɓi mutumin kirki ko an tabbatar da gaskiya da adalci ba tare da wuru-wuru ba tare da munumunu ba, ƙasar za ta samu zaman lafiya. Amma a lokacin da shugaban zaɓe watan ya taking side ya nuna ga yanda yake, to ina tabbatar maka shi yake haifar da rashin zaman lafiya a kowace ƙasa a duniya.
To amma misali irin su shi da Bashir ɗin da suka irin wannan magana, bai kamata a ce sun ja bakin su sun yi shiru ba, tun da gwamnatin tarayya ta fito ta musanta ko kuma ta ɗau matakin gyara?
Bari in gaya ma gaskiya. Ƙa'ida ta addinin musulunci, idan gaskiya ta zo shugabanni ba sa ɓoye ta. Haka idan rashin gaskiya ta zo shugabanni ba sa ɓoye ta. Wa suke jin tsoro ne banda Allah Subhanahu wa ta'ala? Da haka su Dr. Bashir yanzu ma ta kamata a ce su yi ɗamarar kare addinin Allah, su yi ɗamarar kare musulunci. Kowaye yake mulki, ko kirista ko musulmi, su fito su karɓa mana ‘yanci, domin haƙƙi ne ya rataya a kansu a matsayinsu na shugabanni. Don haka mu muna goyon bayan su 100%, sannan muna goyon bayan duk wanda zai zo da gaskiya da adalci, ko da a cikin kirista ɗin ne.
To amma kana ganin wannan abu mai yiwuwa ne idan aka yi la'akari da shi kansa shugaban ƙasa bai jima da ɗora shi wannan shugaban hukumar zaɓen ba, kuma wataƙila gamsuwa da irin ƙoƙari ko kuma ƙwarewarsa ce ta sanya ya ba shi wannan dama, kuma a ce yanzu ba a je ko ina ba, bai.
Ma fara aiwatar da aikinsa ba, a ce kuma a sauke shi. Anya shugaban zai karɓi wannan?
Babu gamsuwa, babu kuma adalci a tare da wannan mutumin. Shi kansa Bola Tinubu ya ɗauko shi ne don biyan buƙatar kansa saboda zaɓe na gaba. Kuma muna fatan tunda 'yan ƙasa ba sa son sa, dole a canza shi, domin mu suke mulka, ba wasu suke mulka ba. Wannan mutumin zai zama guba ga INEC, zai zama guba ga 'yan Najeriya, domin mutuƙar idan yi rashin adalci, gaba ɗaya duk ƙasar Najeriya idan ta shiga wani hali, shine ya jefa ta. To don haka kafin ya jefa ta, ya kamata Bola Tinubu ya san al'ummar da yake watan wakilta ba sa son sa. Kuma na ji Kiristoci sun fito suna kare shi da sauransu, saboda ka san su harkar kabilanci, kusan da yawa rigima suke faruwa a ƙasar nan, Kiristocin nan wasu daga cikin su su suke haddasa ta, saboda ba sa son zaman lafiya, sannan ba sa ƙaunar addinin Musulunci, sannan ba sa ƙaunar Musulmi. Mu kuma kaga wani abu ɗaya, hatta shugaban nasu wanda suke cewa shi suke bi, Yesu Almasihu, mun fi su son sa fiye da su, domin mun fi su sanin darajarsa, mun fi su sanin ɗaukakarsa, kuma mun san annabi ne na Allah. Mu kuma mun san ba Allah ba ne, saboda Allah shi shi kaɗai yake. Yanzu idan kai musu tambaya sai ka ce, a to Yesu Almasihu so nawa ya ba ku dukiya? So nawa ya halicce ku? Ina mutanen da Yesu Almasihu ya halitta? Ba za ka samu ko ɗaya ba. Ina mutanen da Yesu Almasihu ya azurta? Ba za ka samu ko ɗaya ba. Ina Yesu Almasihu mutanen da ba su da lafiya i ba su lafiya? Ko da tarihi ya nuna, saboda dan ya zama aya, Ubangiji ya ba shi umarni duk abin da iga dama ya tada macece da sauransu, duk wannan ya faru. Amma ka sani aya ce uwa inna Allah i ba su Annabi Musa, kama Allah i ba su ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, su Annabi Adam annabin farko, gashi nan, su Annabi Ibrahim, su Annabi Ismail, su Annabi Ishaq, su Annabi Yakub da dai sauransu. Duk gashi nan babu wannan Allah bai ba baiwa daban-daban ba don ya zama aya a gare mu. Amma duk cikinsu babu wannan ya isa yi wani abu ba wani Allah yi ba. Kaga dai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa daraja a cikin bayinsa, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani abu da yake yi ba tare da umarnin Allah subhanahu wataala ba. To su ma idan ka ce musu Almasihu ya yake yana yin wannan, cikin su duk ba mai ce maka gaskiya, za su ce baya yi, saboda bawa ne na Allah, annabi ne na Allah. Amma sun yarda cewa sun kashe shi da sauransu, duk gashi nan abubuwa ya faru. Mu kuma kaga Alkur'ani da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da duk inna Annabi Isa yake, da duk inda aka halicce shi, an halicce shi da uwa babu uba. Sannan kuma Annabi Adam shi kuma aka halicce shi da ƙasa, sannan matarsa ita kuma Hauwa aka halicce ta a cikin haƙarƙarinsa. To amma duk wannan ba zama musu aya fa, ba sa ganin wannan, sai dai kai abin da suke gani cewa Yesu Almasihu ya yi kaza, ya yi kaza. Kuma Yesu Almasihu bawan Allah ne, mun fi su son su, domin su inda muke son sa ba sa son sa haka, domin baiwar da Allah ya masa dan mu'ujiza da Allah ya masa, don mun yarda gaskiya ce, amma ba mu yarda cewa ina kashewa ina rayawa.